Duk yadda ka yi rayuwar nan, duk yadda kake ganin za ka yi rayuwa, kullum ka dinga lissafi me ya dace da kai, me bai dace da kai ba. Wannan dama shine ma'anan hankali. Ya zama tunaninka da lissafinka yana iya gabatar maka da alkhairi akan abin da zai cutar da kai. Amma idan ya zama lissafinka da tunaninka baya iya rinjayar maka da kyakkyawan abu akan mummunan abu, hankali ai bai yi rana ba, shekaru ba su yi rana ba. Kana shan taba, shan taba haramun ne, tana cutar da lafiyarka. Duk taurin kanka baka isa ka ce taba ba ta cutarwa ba. To ka gagara bari, ina hankali a nan? Ina hankali a nan? Dama hankali abubuwa ne guda huɗu. Na farko, lissafinka ya iya bambance maka abin da zai cutar da kai daga abin da zai amfanar da kai. Wannan shine matakin farko. Za ka iya gane abu kaza zai cutar, abu kaza zai amfanar. Abu na biyu shine, bayan ka gane abu kaza mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, to hankalin kuma ya zama zai iya janka zuwa ga ƙaurace ma abin da zai cutar da kai, ya kai ka zuwa ga abin da zai amfanar da kai. Amma ka gano abu kaza zai cutar da kai, ka gano abu kaza mai amfani ne, ka gagara zuwa gun mai amfanin, ko ka gagara rabuwa da abin da zai cuce ka, akwai hankali a nan? Babu. Wannan shine hankali. Wannan shine hankali. Allah ya ce to ka gaya musu, qul ya qaumi, ka ce ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki akan hanyarku. In duk abin da na gaya muku nan ba ku yarda da shi ba, ba ku gamsu da shi ba, to ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Inni amil, ni ma ina aiki akan hanyar da na yarda da ita. Ba magana ya kare ba. Amma yaya al'amarin yake? Fa sawfa ta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar. Da sannu za ku san wane ne kyakkyawan ƙarshe zai kasance gare shi, al'amuran sa su daidaita. Alhaji Aliyu, duk yadda ka ga rayuwar nan, wallahi idan mutum ya ce wai zai biye ma wannan barkatar rayuwar ne, wallahi ya zalunci kansa. Ka zauna ka yi lissafi da kyau. Wallahi banda ka zalunci kanka, tsari da Allah ya ɗora rayuwar duniya a kai, tsari ne da haka take tafiya tana maimaituwa a cikin wannan yanayi da ka ganka a ciki. Ka tsaya ka yi abin da ya dace, ka ɗaga ido ka kalli duk abin da ka sani a rayuwar duniya. Idan ka samu kuɗi sai ka yi aure, ka auri irin matar da kake so a duniya, irin wadda kake so ka aura. Inda za ka biya bukatanka da ita yau, to fa gobe ko jibi ko gata kana da buƙatar ka sake wannan biyan buƙata. Wannan da kai jiya ko shekaran jiya ba zai wadatar da kai sauran rayuwarka ba. Haka ne ko? Idan kaza ka ci, kana buƙatar wata kazan wadda ka ci yau, to akwai ran da wannan wahalan zai kare. Idan noma kai ka kawo amfanin, baɗi ma fa kana buƙatar noman. Ka bi duk abin da ka ɗaga, in lissafin ka mai kyau ne, wallahi da ka gane wannan rayuwar kawai ka shirya ma gaskiya da gaskiya. Idan ɗinki kai, ɗinkin mai kyau ne, to wannan ɗinkin fa ba kayi na ƙarshe ba kenan, kuma da ka sake ɗinkin. In mashin ka saya, akwai buƙatar ka sake saya. In mota ka saya, akwai buƙatar ka sake. In duk abin da ka yi, to amma na lahira Allah ya ce ukuluha da'imun wa zilluha. Shi wancan har abada ne. Don Allah ba wannan ya fi kamata ka makalkalewa ba? Ukuluha da'im, Allah ya ce abincin da na ajiye a aljanna dawwamamme ne, ba ran da za ka tashi ka buƙata a ce maka ya ƙare sai ka nemo. Jama'a mun fahimta? In yau an baka albashi, kana bukatan fa wani wata a baka albashi. Wannan albashin fa bai zai magance matsalar albashin gaba ba. Shi yasa da ka ga mutum, yaro yana karatu, ya zo yana neman a taimake shi ya biya kuɗin makaranta, babansa ya rasu ko ba su da galifu, haka a haɗa a biya. Can Bayan wani lokaci sai ka gan shi kuma da takardun, ya gama karatun, yana neman aiki. Inda za a taimaka mishi a ya samu aikin, ana aikin kuma sai ka ji wata yana cewa, "To in na yi ritaya ni me zan yi?" To akwai ran da wannan struggling din zai kare? Yanzu kai da kake tunanin in ka yi ritaya me da ka yi, to yanzu fa wani shi karatun ne tukunne yake yi, wani kuma yanzu ya gama karatun, aikin yake nema zai yi. Wannan kuma ya samu aikin, shi kuma yana tunanin in ya yi ritaya me zai yi. Don Allah malam, wadda yake lissafin nan da kyau ba zai sa zuciyarsa a inuwa ba? Ya kamata. Ya kamata. To duk abin ƙarshe mai kyau, ƙarshe mai kyau, ƙarshe mai kyau, ƙarshe mai kyau. Idan mutum ya yi shugaban ƙasa ko ya yi gwamna ko ya yi ciyaman, yana bukatan tazarci. Inda za a sa tazarcen sau 10, in ya gama 10n zai so ya ƙara tazarci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ita fa duniya haka take. In ma baka gane lissafin ba, haka ne. In ma baka gane ba, haka ne. Shi yasa daga lokacin da ka sa ma kanka wata jaraba, to wannan jaraban ka jawo ma kanka babbar jaraba. Domin kana gama wannan wani zai zo, kana gama wannan wani zai zo, kana gama wannan wani zai zo. Idan yau team ɗinku da wancan team ɗin sun yi, team ɗinku ta ci, to yanzu kuma za ka sake shiga fargaban, to wadda da a haɗa su a gaba ya da a ƙare? Ita ma idan team ɗinkun ta ci ta, wadda za a sake kuma yaya da a ƙare? To yaushe za ka gama wannan damuwa? Shekara da shekaru kai kullum kana cikin fargaba. Idan yau ka yi farin ciki, haka ne, in yau ka yi farin ciki kun yi nasara, to sati mai zuwa kuma kana ta addu'a. To yaushe da ka gama? Yaushe da ka gama? Haka ne, wahalar da kai ne, wahalar da kai ne. To duk abin da za ka yi a rayuwa, kar ka yi alaƙa da abin da ɓata lokaci. Ko a duniya ne, ka yi abin da yake mai amfani ne, abin da zai amfani rayuwarka, ya amfani al'ummarka. In ka yi shi baka faɗi ba. Amma kar ka yadda ka dinga sa kanka a cikin waɗannan hargowa da waɗanda da abubuwa da sauransu. Kar ka yadda. Ka tsaya ka yi addini da kyau, saboda ka je ka samu ukuluha da'im, ka je ka samu dawwamimmen abinci. To ƙarshe mai kyau shine ƙarshe. Ƙarshe mai kyau shine ƙarshe. Ƙarshe mai kyau shine ƙarshe. Innahu la yuflihu zalimun. Allah ya ce yadda al'amarin yake, azzalumai ba sa rabauta. Waɗanda suka kafirce ma Allah, suka yi rayuwa akan kafirci da shirka da Allah, suka yi rayuwa akan zalunci, Allah ce ba sa rabauta, ba sa rabauta, ba nasara, ba nasara. Ba a taɓa wadda ya bi wannan hanyar kuma ta ɓulle ba, ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa wadda ya bi hanya ta kafirci, ya bi hanya ta shirka, ya bi hanya ta bidi'a ko saɓon Allah ko wani abu makamancin wannan, kuma hanyar ta ɓulle, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Allah ya sa mu dace.